Inda aka fara zargin cewa wasu baƙi ne daga ƙasashen waje suke ƙaddamar da sabbin hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa wasu sassan yankunan ƙananan hukumomin Bukuyum da Anka na jihar Zamfara. Kuma al'amarin ya kai makura har ma yana neman ya hana gudanar da harkokin noma a daminar bana a wuraren da abin ya shafa. Honorable Hamisu A. Faru Nasarawa Burkullu, wani wato mai wakiltar Bukuyum ta Kudu da kuma a majalisar dokokin jihar ta Zamfara, ya koka kan hakan, ya kuma yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu halin muke ciki yanzu, ina faɗa maka a alƙaluma dai yanzu ba mu gama tantancewa ba, amma dai mutane suna cikin firgici. Yanzu ina cikin garin Nasarawa Burkullu, ina tabbata maka bakin gidana ga 'yan gudun hijira nan sun yi gudun hijira daga tsallaken mazaɓun da ke wakilta, akwai Yashi Ward, Ruwan Rana kenan, da kuma ɓangarora da suka shafi ɓangaren Bukuyum ta Arewa da kuma ɓangare na Anka, duk sun dawo cikin garin Nasarawa Burkullu domin saboda 'yan ta'addan nan sun zo da yawa, suna ta kwasa shanu, raƙumma, awakai, suna zuwa da suwa.
To wani irin ta'adi maharan suka yi a harin nasu na jiya?
Ito shi ne ke gaya maka ana tattara bayanai yanzu. Ba zan iya faɗa maka alƙaluma ba, amma dai mutane suna cikin firgici ko suna so a kai musu ɗauki daga federal government da kuma state government. Domin kwana 9 zuwa 10 da ya wuce sun fito da yawa, sun kaci kare su babbaka. Muna da 'yan banga da askara wanda mai daraja gwamna doka sun bi su tare da haɗin kai da sojoji. Alhaji, sun yi nisa fa, sun kai bakin gulbi, gulbi ya ɗebo ruwa, kusan awa su biyu tsaye a tsallakar da suwa. Amma an kira waya, ba sai da aka kira waya ba aka ce ai askarawa da hunters 'yan Maiduguri su dawo, za a kawo musu ɗauki daga jirgin sama Air Force na Najeriya. Jirgin sama Air Force ya zo na Najeriya ya kama shawagi, 'yan bangan gana masu taimaka mana da jami'an tsaro ba su je ba, an ce su dawo domin mi kar a je a yi musu ɓanna a kashe su, saboda jiragen mu sun saba kuskure a ce ai kuskure na ɗauka barayi ne, kuma alhali 'yan banga ne. To suka dawo suka je jikinsu.
To amma honorable, wannan sai a ga zargi ne kawai kake yi.
Ba wani maganar zargi, kowa ya ga jirgin sama, duk wanda yake Bukuyum ta Kudu ya ga jirgin sama da Bukuyum gaba ɗaya. Alhaji, bala'in gafa ya kai mana bala'i, tunda zai ka auna fa yankin Adabka da yankin Kairu, ƙasar Kyaram, duk cikin mazaɓuna ne da yawan yanki na Gwashi, wallahi babu zaman lafiya. Kashi 70 na ƙauyukan da nake wakilta mazaɓuna wallahi suna hannun 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su ne hakimai, 'yan ta'adda su ne suke hukunci, babu yadda muka iya. Alƙalumma da muka haɗa kwana 9 da ya wuce sun kashe sama da mutum 24, tun daga kan Ruwan Rana, Ruwan Jema, Gasa Hula, Ƙorfar Danya, Baraya Zaki, Rahin Gero, har abun da dawo da kai da ko. To sun biyo ne su ta'addanci. To shine da suka ji daɗi yanzu suka dawo jiya Talata. To yanzu na tabbata maka suna cikin wurin.
To wane mataki kuka ɗauka game da hakan?
Mai daraja gwamna shi na taimakawa da shugaban ƙaramar hukumar mulki na Bukuyum, Honorable Umar Faru Nasara Burkullu. Yana ba sojoji mai, duk abin da suka buƙata na gudunmuwa yana ba su agaji. To amma abin da ke fita mana da hankali yanzu, abu an canza salon yaƙi yanzu da 'yan ta'addan, saboda ba a bari a je a kai mutane ɗauki sai a ce jirgi zai zo. To kuma mutane suna jin tsoron jirgi saboda ya ɓanna Maradun, ya ɓanna wani yanki na Maru, ya ɓanna wani yanki na Kaduna na Birnin Gwari, ya kashe mutane waɗanda ba su gani ba. To shi sa wa zai tafi, ko soja ko askarawa ko ɗan sanda, wa zai je so jirgi ya kashe shi?
To ku ya kuke so kenan?
To ya tabbata ma mai girma shugaban ƙasa da hafsan sojojin Najeriya cewa akwai baƙin barayi Bukuyum Local Government, musamman Bukuyum ta Kudu cikin dajin Gando da ya da Bagega, ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Don haka muna kira da babban murya da Allah, don girman Allah, a dibe mu da idon rahama, don Allah a taimake mu, kar a hana muna noma, domin mutanen ga sun ce wallahi Bukuyum Local Government ba za a yi noma ba. To don Allah a kawo ɗauki yanki na Bukuyum ta Kudu da Bukuyum Local Government, muna cikin wani hali, a taimake mu, jami'an tsaro na sama da ƙasa a taimaka a shiga a tartsan ta'addan nan, don Allah a taimake mu, a taimake mu don girman Allah.
Honorable Hamisu A. Faru Nasarawa Burkullu kenan, wato mai wakilan Bukuyum ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.